Kewaye dukkan wani zaure da ake karatun falsafa da mantiki, ko ina na shiga, duk manyan malaman na je na koyo. Wasayyartu ɗarafi, duk kuɗina da na tara duk na kashe wajen koyon ilimin mantiki ɗin fa a cikin wannan makarantun. Sai ce falam ara, amma ƙarshe duk na gama ban ga kowa a cikin makarantun ba illa wadi a kaffa ha'irin, sai dai in ga mutum ya ɗora tafin hannun shi tagumi a ruɗe. Ina fatan fahimta. Ala zikirin, akan haɓarsa, au qari as-sunna na ko ga mutum yana haka, yana buga hakurinsa, yana nuna yayi nadamar rayuwar shi gaba ɗaya. Dan Allah, kai me yasa zaka abin da ƙarshe za ku ma nadama a rayuwarka? Wannan abin da kuke ji muna faɗa, in wasu ku suna da abokai sai su kwatanta su gani, daga abin da yake faruwa kenan. Allah kyauta. To malam sai yake cewa wa qala Abul Ma'ali al-Juwaini, shi ma wani malamin madaki da falsafa mai suna Juwaini yake cewa ya ashabana, ya ku danginmu masu ilimin mantiki da falsafa, sai yake tala tashtagilu bil kalam, kar ku shagala, ko kuma yana nufin ashabu ƴan masha'ar shafiya kenan, ya ce kar ku shagala da ilimin kalam. Falau araftu anna al kalama yablughu bi ila ma balaga mashtagaltu bi, ya ce da na san ilimin falsafa da mantiki zai kai ni matsayin da ya kai da ban shige shi ba tun farko. Wa qala inda mautihi, da ya zo mutuwa sai yake cewa laqad khuttul bahar al khadm, na shiga teku mai tarin yawa, wa khallaitu ahlal Islami wa ulumahum, na bar malaman musulunci da iliminsu na shiga wani abu daban. Wa dakhaltu fil ladina hauni anhu, na shiga kutsa abin da suka hana ni tun farko. Kuna ji ko? Yanzu mu ma mana hana kan ya kai dan uwa, kakka shiga. To ya ce ya shi ya ki ji, ya kunnen shegu ya shiga. Yace wal ana Joni ya ce kaga yanzu in lam yatadaraka ni rabbi bi rahama, idan ba Allah ya ji kaina ba, falwailu libni Juwaini ko ya ce ya shiga uku kuwa, ya ce ya shiga uku in ba Allah ya ji kanshi da rahama ba. Yace wa ha ana mutu ala aqidati ummi, ya ce gashi zai mutu akan aqidar mahaifiyarsa, ita ke jahila, amma ya yadda ya mutu akan aqidarta. Aw qala ala aqidati ajaiz Naisabur, ko kuma ya ce zai mutu akan aqidar mutanen ƙasar Naisabur. To gashi nan malam ya ci gaba da kawo karatuttuka game da wannan mas'ala din. To a ƙarshe, mai hukuncin koyon wannan ilimi din? Kun ga can a Juwai ne isharar kan cewa malaman musulunci sun hana koyon wannan ilimi din ko? To Imamu Shafi'i kuma yake cewa, malam yake cewa, Ibn Ibza ke cewa wa man yasil ila mithl hadhihi hal, duk wanda ya isa zuwa ga wannan matsayi na ilimin mantiki da malsafa, in lam yatadaraka Allahu bi rahama, idan fa ba Allah ne ji kanshi rama ba, ta zandaka, sai ya zama zindiki. Idan ba Allah ya ji kanshi sai ya zama zindiki. Kama qala Abu Yusuf, kamar da Abu Yusuf Alqadi yake cewa man talaba ad-din bil kalam, duk wanda ya ce zai koyi addinin musulunci ta hanyar ilmul kalam, ta zandaka, ƙarshe zai zama zindiki ne. Wa man talaba al mala bil kimiyya, duk wanda ya ce zai tara kuɗi ta hanyar ha'inci, ta hanyar buga kuɗin ƙarya, aflasa, ƙarshen almanci zai mu matsiyaci. Wa man talaba garibal hadith kadhaba, duk wanda ya matsa wajen ilmul garibal hadith zai kuskure ko kuma zai ƙarya. Wa qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imamu Shafi'i Allah cikin drama yake cewa hukumi fi ahlil kalam, hukunci na inji Imamu Shafi'i ga ma'abota ilmul kalam, an yudrabu bil jaridi wan ni'al, shine a tara su a ringa masu duka da zarba ta dabino, a samu tsimage dabino ɗin nan, a zage ganyen, a ringa zuga mutum da aka san yana ilmul kalam. Wan ni'al, a sa takalma an ga bugun fuskar su ana mammaka masu. Wa yutafu bihim fil qaba'il wal ashair, a ringa yawo da su kabila kabila, lungu lungu ana yawo da su. Wa yuqalu, ana cewa hadha jazaa'u man taraka alkitaba was sunna, ga sakamakon mutumin da ya bar Qur'ani da sunna, wa aqbala alal kalami, ya koma ya rungumi ilmul kalam. An banci wani abun. To kun ji fato malamai kenan cewa inda da gwamnatin musulunci aga mutum ya tasa ilmul kalam yana yi, to sai a kama shi a mai duka, a rata mai takalma, ana to ga irinsu. Saboda mene? Kaiwa matuƙa wajen tsoratar da musulmi wajen ilmul kalam ɗin. Jama'a, na fata mun fahimci wannan abun. Allah dai ya samu dace. Sai cewa qala, ke cewa kuma da laqad talatu min ahli ilmi kalam ala shay ma dhanantu muslim yaqulu, ya ce na dan gwatar, na dan duba littafai na mutanen ilmul kalam, na saurare su, sai ce na ji abubuwan da suke faɗa wanda ba na tsammanin musulmi zai faɗin wannan magana ɗin.
Ba na tsammanin musulmi zai faɗin wannan magana ɗin. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? A makon da ya gabata mun magana ke cewa akwai son da ake gan shahararrun malaman musulunci ne, suna da yawa, kamar Ibn Sina, wanda shine Ibn Sina, Rhazes, su ne wannan Razi da muka karanta yanzu ko shine suke ce shi Rhazes, ko ba haka ba? Ibn Sina kuma ce Ibn Sina ko Farabi kuma to suna ce da shi Farabi din, da Ibn Rushd kuma suke ce da shi, akwai suna suke gaya mai shi ma. To wayannan kana ganin sun yi zurfi a cikin wannan ilmomi na falasifa da sauransu. Har wani mun tambaya, to ya za a kenan? Ce a wayannan jarabawa ce Allah ga dama ya masu. Ina fatan fahimta. Dan an danganta su da musulunci, an ce sun suna inventors a cikin musulmai, sun kawo ci gaba a duniyar kimiyya, bai safa kuma mu ce abin da suka kawo na ɓarna a cikin aƙida kuma daidai ne. Su ne suka kawo aƙida cewa annabta ba wai wani abu ne da Allah ke zaɓen mutane mai da su annabawa ba. A kai ne kawai idan ka samu ƙarfin zuciya, ko yanzu da za ka zama kana ƙarfin zuciya, kana iya magana, kana ka za ka iya juya ka zama annabi. Kaga wannan aƙida ce ta kafirci. Me kai su kuma shine wannan falsafanci din, auna abubuwa da mene hankali, a ɗauke shi a ɗora a gaba, domin cewa suka yi ai shi ban faso ina karanto irin wannan maganin kuma fa dan kada zama shuba akan wani, ko ba haka ba? Allah shi kyauta. Kawai dai mu bashi a nan haka. Muna makaranta, wata yarinya sai ta ce, sanda nake ina masu irin tutorial haka ɗin nan, muna kan ta falsafa, da na fara masu faɗa, wata ce, "To wallahi malam, abin da ka faɗa gaskiya ne, wannan magana da kake tsawata da mu gaskiya." Ta ce jiya ta kwana tana karatu, tana ƙara bincike akan topic ɗin da ake karantawa. Ta ce ta kai wani waje da sai da gabanta ya faɗi. Kaga da imani ta kenan, sai da gabanta a maganta ta ji abin da ya faɗan mata da gaba, sai rufe littafin ta yi. Ina fatan fahimta. To amma ana danganta su cewa su ne Muslim philosophers, har wani jinjinawa ake, kaga malaman har wani abin nan suke yi, sai ka tausa da ufat ɗalibu wal matsalub. Ina fatan fahimta. Eh, da ufat ɗalibu wal matsalub kenan malam. To kaka ce ai to wannan namu ne, a ai wai Allah ya ba mutum ilimin basira ko abin nan bai wani abu. Dan Allah ya sa ka inventing shikenan, da shikenan Sir Isaac Newton da sai zama babban mutum mu a wajen mu kenan. Dan wanda suka inventing abubuwa da yawa daga baya bayan ai ba musulmai ba ne, sai ya zama kuma suna da wani daraja a cikin addinin musulunci kenan. Wani abu ne Allah ga dama sai ba da. Ba saharatu Fir'auna sun gano Fir'auna za a haifa Annabi Musa ba, suka ba shi labari. Ga Nostradamus ɗin shi ma dai ba labarin su abubuwa sun ga faruwa, ga sunan suna ta faruwa kuma kamar da faɗa kuma shi me ya shi ma wali ne kenan? No, ba wali ba ne wannan abun. Ina fata mun fahimci wannan abun. Da haka kada mutane su rudu da rubuce-rubucen su Razi, Rhazes kenan, sai Avicenna, musamman masu karatun sociology da mutane suka karatu mene, philosophy ko mene, medicine ko 100 level ko. Eh, shi a medicine mai yiwa ba za ka ga wannan matsala ba, tunda theory ne na abin da ya shafi magani kawai. Abun kaga illa ba za ta bayyana a nan ba. Amma in aka zo theory akan belief da mene doctrine suke, to nan ne za ka ga matsalolin. Ina fatan fahimta. Yana littafi Ibn Sina, babu shakka ana ce da shi al menene, na manta sunan shi, Alhikima ne ko, wanda har yanzu ana ƙoƙarin fassara shi ne a duniya, bai gama fassaruwa ba. Allah ya samu dace. To Allahul musta'an. To kun ji abin da Imamu Shafi'i ya faɗa cewa shi ya ji maganin, amma sai ɗauka ma ba wani musulmi zai yi wannan magana ɗin. Shafi ce wala an yubtalal abdu bi kulli ma nahallahu anhu, a ce an jarauci bawa da dukkan abin da Allah ya hana, ma khala shirki billah, banda shirka da Allah, khairul lahu min an yubtala bil kalami, yafi mai sauƙi, yafi mai alkhairi fiye da a jarabce shi da koyon ilmul kalam. Saboda yanzu Allah ya jarabci mutum da zina, mazinata nawa suka tuba? Wanda aka jarabce da shan giya, masha giya nawa suka gyara? Wanda aka jarabce shi da sata, mutum suka daina ko suka gaji? Amma ilmul kalam ka koya, ka yi zurfi a ciki, to gaba ɗaya za ka ce babu Allah ne. Za ku tuna, yara cikin ku ba su gane wani abun ba, amma manyan cikin ku sun sani. Kun tuna da ake cewa wai in mutum ya ilimin tauhidi zai ce babu Allah? Eh, yara ba san wannan zancen ba ko? Izala taimako aiki. Ina fatan fahimta.
Wallahi izala ta aiki. Allah da cewa ake wai duk wanda ya ilimin tauhidi mai zurfi ƙarshe zai ce babu Allah. Domin me ilimin tauhidi a lokacin shine waɗannan falsafofi da mandakoki din. Littafin da muke kanta a da menene? Ƙawa'idi shi ma menene a cikin shi? Wannan manaɗiƙa da falasifa ne a cikin shi. Shine alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu lillahi ta'ala wajibu lillahi ta'ala. Wannan su ne duk ilimin mantiki ne. Ba ka ji aya da hadisi a ciki? Ba aya ba hadisi a cikin qawaidi ko? In ka je la ilaha ma'anar la shine babi na ƙarshe ko? La haliqu wala raziqu wala kaza kaza. Wannan dukkan shi ko ilmul kalam ne kawai a ciki, ba aqidar Ahlus sunna ba ne, alkitabu was sunna. Da haka babu reference a ciki. La haliqu wala raziqu kawai za ga maka. Wala haliqu ma haliqu fa shine mai haske, mai aski. Eh, wannan masu aski ba askin baba su ne haluku. Kama la haluku wala raziqu, ba a iya gane Allah da haka jama'a, ba a iya sanin tauhid da haluku wala raziqu. Haka ake cewa. To in ka fara zama gaba shine fa sai a sa maka mene? Sai a sa maka Hayatul Islam, ko da ke shi ma izala ta kawo, shi ma dai dan uwan ɗin ne, Allah shi kiyaye. Sai a sa maka mene? Bajuri, Ummu Barahin, Ibrahim Laqani, Isa Goje. Ina littafin Isa Goje ba ta fahimta. Allah ji kamala Albani. Mu fa ya taba sa mun so Isa Goje nan, kuma an fara koya, an koya mana shi. Duk an nan da hadisi an yi wannan karatun. Ina fatan fahimta. To wa'annan duk littafan ko ba su taba sanar da kai Allah ba, ba su gaya maka waye manzan Allah ba, dukkan shirme za su karantar da kai malam. To ina mutum zai san Allah? Don haka in mutum ya zurfi a wannan ilimin shine ƙarshe sai ya koma yana cikin shakka game da Allah ɗin gaba ɗaya, game da sunayen Allah, game da siffofin Allah, game da ayyukan Allah da komai. Sai ganji sai sa da in ya ya zo duk ya kwashe sai ya tafi da su. To menene dama can an masa shimfiɗa da falsafa, sai ya ce shi ma Allah ne kawai, shikenan aka runguma aka tafi. Ina fatan fahimta. To kun ji Imamu Shafi'i ke cewa Allah ya jarabce ka da fitina ta saɓan Allah ko na iri ne, ya fi maka sauƙi da a ce a jarabce ka da ilmul kalam. Allah shi kyauta. To malam dai kaji abu ne Ibn Abil ke cewa watajidu ahada haula inda al-maut yarji'u ila madhhabil ajais. Ya ƙarsa da magana cewa irin waɗannan mutanen ƙarshen zaga sun koma suna so su mutu ne akan aƙidar tsofaffi. Allah shi kiyaye. To idan Allah jarabce ka yanzu kana cikin ilmul kalam, kai nisa a filosofa da waye da waye, zaka kenan kai ma ka tsinci kanka cin rudani. Sai malam ce wadda wa'un nafi'u li mithli hadha mard, magani mai amfani ga irin wannan cutar, ma kana dabibul qulubi salawatullahi wa salamu alaihi yaqulu, shine abin da shugaban likitocin zukata manzon Allah sallallahu alaihi yake kasance yana faɗa, idza qama min al-layli, idan ya tashi cikin dare, yaftatihu salatahu, yana so buɗe sallarsa. To wannan ba wai mai ilmul kalam ba, har kai wannan addu'ar kana buƙatar karanganta akai akai, ko da ba wai ilmul kalam ba, hatta a fatoyin malamai suke, wannan ce kaza musahabi ne, jisa israha sunna ce, wani ce bid'a ce, wani ce halas ne, wani ce kaza da kaza, ka ji maganganu kaza, wani ya ce kunuti kaza, ana samun saɓani. To wannan addu'a har kai tana da amfani a cikin rayuwarka. Za mu karanta. Annabi ka ce in ya ta a matsayin du'a'ul istiftahi yake yin ta, cewa Allahumma rabba Jibrila wa Mikala, ya Allah ubangijin Jibrila da Mikala, wa Israfila da Israfilu, fadira samawati wal ard, Allah maƙiƙirin halittun sama da ƙasa, alimul ghaibi wash shahada, masanin ɓoye da fili, anta tahkum baina ibadika, Allah kai ne mai hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abin kan ce suna sabawa, ihdini lima ikhtalafa fi min alhaq bi idnika, ya Allah ka shiryar da ni ga abin da suka saba ko aka saba na gaskiya da izininka. Allah ka nuna mu abin da ke shine gaskiya da yardaka, ka dora ni akai. Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqima, ya Allah kai ka ke shiryar da wanda ka so zuwa ga hanyar ke miƙaƙiya. Wannan hadisi malam ce kharajahu Muslim, Muslim ya fitar da wannan hadisin, ya ce tawajjaha ila rabbihi bi rububiyyati Jibril wa Mikal Israfila. Kaga a wannan hadisi manzon Allah ya fuskanci ubangijinsa da rububiyya ta mala'ika Jibril da Mika'il Israfilu, an yi hadiyahu limakhtulifa fihi min alhaq, cewa Allah ya shirya da shi ga abin da aka sabana saɓani na gaskiya bi izin da yardarsa. Hayatul qalbi bil hidayah, domin rayuwar zukata tana rayuwa ne da shiriya.
Wa qad wakkala Allah subhanahu wa ta'ala haula'i thalatha bil hayat. Wa'annan mala'iku guda uku kuma Allah ya wakilta su zuwa ga abin da shafi rayuwa. Fa Jibrilu muwakkalun bil wahyi. Kaga Jibril an wakilta shi da al'amarin wahayi, huwa sababul hayatul qulub, wanda shi wahayi shine sanadiyyar rayuwar zukata. Wa Mikalu bil qadar, shi ko malaika Jibril Mika'ila an wakilta shi zuwa ga abin da shafi ruwan sama, allazi huwa sababun hayatul abdani, wanda shine sanadiyar rayuwar jikunkuna, wa sa'ir hayawan da sauran dabbobi. Wa Israfilu, shi kuma Israfilu bin nafhi fi suri, shi an wakilta da sura ƙaho ne a cikin hura a cikin ƙaho, allazi huwa sababu hayatul alami, wanda shine sababin rayuwar dukkan halittu, wa audul arwahi ila ajsadiha, da mai da jikuna zuwa ga rayuka zuwa ga jikunansu. Fatawassul ila Allah subhanahu wa ta'ala bi rububiyyati hadhihi al-arwah al-azima al-muwakkala bil hayat lahu ta'thirun azim fi husul matlub. Yin tawassuli da wa'annan sifofi na wannan rububiyya ta Allah madaukakin da danganta zuwa ga wannan, ba shakka yana tasiri mai girma wajen rayuwar zukata. Al-Imam Ibn Taymiyya, Allah ya da rahama, ke cewa idan matsala suka rikice masa, shi ma yakan je shiga wani tsohon masallaci ya ringa roƙon Allah da wannan abun. Allah yana mai a cikin matsala kaza wace ce gaskiya. Kun gane matsala? Ka san kana binciken ilimi ko ya kaga sai ka je ka samu lokacin da abubuwa sun haɗe maka ka rasa tarjihi, shine ake ce a ta'arud. To inda aka samu ta'arud ka kasa rinjaye da wanne ne daidai wanne ba daidai ba. To Ibn Taymiyya ce yakan je zauna yana roƙon Allah da wannan addu'a din, kuma sai Allah ya buɗe masa. Yakan je tsohon masallaci wanda ba a rikici a ciki, sai je zauna, ba ma kowa ke zuwa ciki sosai ba, ya na fulfuli ya ta roƙon Allah, ka shirye da ni ya rabb, Allahumma rabbal Jibril wa Mikala wa Israfila fatir as-samawati wal ardi anta tahkum bayna wa fiha ma kanu fi ihdini ma ikhtalafa fihi min haqqi bi idhika innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Sai ta tayi, sai Allah buɗa masa. To yanzu ba ilmin mantiq ba da ilmul kalam, mu ma muna buƙatar wani addu'a, musamman waɗanda Allah ya sauƙaƙe masu kiyamul laili a cikin dare. Manzon Allah ya fakanta wannan addu'a din, sai ga dukkan abubuwa Allah na taimakon ka ringa cinkan gaskiya. Kun fahimta? Sai ga ana taba gamba gamba, sai ga Allah ya taimaka carab ka riƙe gaskiya. Sai a gama bugun bugun bugun, sai ga kuma kai dai wal jibali jibalu ɗin nan. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Wannan shine abin son na haska mana insha Allah ta'ala. Amma na ce muku wanda ke son cikakken bayani fiye da wannan abin da ne, ya nemi Ɗahawiya ta Malam Albani da ya karanta, dan ya kanta wani littafi gaba ɗayan shi. Sannan a ɗauki littafin wannan karatun Hikmatu min Tarikh, na san Malam Albani ya tattake fili sosai fiye da abin haka da misali, dan na jin an yi kasa kasai da yawa akan matsalar ma, ba wai kasa guda ɗaya ba ne. Mu kaga ala ajala muna gudu muka ba abin gaba ɗaya, amma shi malam ya tsaya ba abin dalla dalla. Allah sa mu dace. Ban sani ko akwai tambaya ɗaya biyu ba kafin mu koma cikin asalin Sahih Bukhari, sai mu ci gaba insha Allah ta'ala. Na'am, ma fi su'al? Wa alaikum salam.
Kuma kamar a haya Islam haka.
Na'am.
A haya Islam.
Eh.
Karatun mantiki da ake yi.
Eh.
Galibi sukan kawo shi ne kamar a haskakawa mutane yadda kai haska kai fitila yanzu.
Eh.
Mutum ya gano haɗarin da ke cikin karatu. Wasu galibi haka suke ba wai suka nuna mahimmanci kamar a zurfafa a ciki ba ne. A'a, a san shi, a san haɗarin da ke ciki.
To, abin da zan ce a ilmin a haya Islam ni na yi ta, ko ba haka ba? A cikin wannan ba mantiqil wadih ake yi ba? Yawwa, me eh?
Wani Misira yanzu
Eh.
da ake yi yanzu sabon bugu. Sukan ce bai kai wancan wahala ba da sauƙin fahimta.
Naji al-mantiq wadih, ko ba haka ba? Abu na farko za ka kaza tambaye ka me hukuncin ko ilmin daki, me suke cewa? Za ka yi tuna abin da suke ce? Cewa suke wajibi ne, saboda shi ne ake iya sanin addini. To kaga tun daga nan online ka ja layi, wa mai da shi wajibi? Ka ji abin da ma Shafi ya ce fa, in aka kana koyi ai maka duka a yawo da kai a titi. Ina fata ka fahimci wannan abu. Sannan kaddara an ce su waye malaman da ke kantar da wannan abun? Ai ba mu da buƙatar shi, mun zo muna kantar da abun nan. Ka ji mu mantiki gaba ɗaya a cikin musulunci ba a da buƙatar shi ne, ballantana a koya maka a ce za ka wani abu. In kai ka isa malami an koya maka Qur'ani da Sunna, za ka iya kara da duka wani mai mantiki da zai yi.
Malam Ibn Taymiyya ba mandiki ba, ba falsafa ba, amma ba wani manadika ko mandiki wanda ya iya cin karo da Ibn Taymiyya face ya kai shi ƙasa. Ina fata ka fahimci wani abun. Da haka a haya Islam ba mu da buƙatar mandiki gaba ɗaya, musamman ta mu ta Ahlus Sunna. Kai, duk wani musulmi ma ko ɗan ɗariƙa ne bai da buƙatar karatun mandiki. Kuma duk wanda ya fara, in dai Allah ya sa ma wani, kun san wani abu da Allah yi, sai Allah ya sa abun da wahala. Da haka ɗalibai suna gudu shi, ba sa son shi. Ina fatan fahimta. Fa kullu man kullifa shar'an wajaba alayhi an yarfa kama qad wajaba. Fa kullu man kullifa shar'an wajaba ko alaihi an ya'rifa ma qad wajaba. To ji wannan karatu malam, kai ka san abin ya kamata da dalasim na bokaye, ko ba haka ba? Kaga cewa aka duk wanda aka shar'anta mai, to ba so ne kuma fasara ba. A taƙaice dai shi ilimin in an je ana koya, babu shakka Allah ne tsare mun so mu zurfi a cikin lamarin, tunda Allah ya sa muna gane karatun da ake har da sharhohi da muna bi da kaza kaza, kuma wasa wani malami mu da ya iya mandakin. Amma Allah ya kare, sai na ga da yawa abokan mu ba su iya ba dai. Haka ake abin da haka malam, ba wai ba buƙatar a ce wai a zo a kasa littafin mandiki a karantar da shi, wai mutane su koyi yadda za a mene, wai za su yaƙe shi kace ko Wai za su kauce mashi.
Za su kauce mashi.
To tun farko a kauce mai din mana, ba sai an ina fatan fahimta. A to tun farko hanya ce nan, an ce ka bi nan, ga hanya za ka kauce nan, kuma sai a ce wai sai ka bi wannan inda tsakuwa da kwale bani da macizai suke, sannan wai sai ka kauce kuma. Kaga kana tafiya maciji sare ka kenan, za ka taka kwalba, ko ba haka ba? Tun farko a ce nan akwai haɗari, binan ne kaka bi nan wajen. Shine abin da su Shafi'i suke yi. Ina fata an fahimci wannan abun. Imamu Shafi'i ya kara da su, ya rugu-rugu da su. Ahmad bin Hanbali ya buga su, ya rugu-rugu da su. Ina fatan fahimta. Ibn Ahmad ibn Nuh ya kara da su duka. Su al-Imam al-Kittani, abin da mai sunan shi ne wannan malamin da ya je ya tare Bishir Marisi, ya rugu-rugu da shi gaban khalifa. Ba buƙata, baka da buƙata wani abin. Abin da kake buƙata shine ka san qala Allahu qala rasuluhu. Ina fatan fahimta. Yawwa, na'am. Alaikum.
Wasu buƙatar ya to idan ya kasance a jarabawa ya riga ya kasance haka mutum.
To abin da Malam Albani shirya mana mu a makaranta shine sai a zo sai mu karantar da ɗalibanmu a ha Islam aqidar musulunci. Akwai masu wasiɗiya, ɗahawiyya, tadmuriyya, wacece, duk a karantar da su. In aka ce in saura wata 3 za a yi jarabawar yan bias ce ko wace ce, ko ba haka ba, sai a zo a duba to menene suke fito a cikin nasu tauhidin. Ko in aka zo a gano me suke kanta, sai a zo a ce to ga yanda, ga tambayar, ga amsa, gashi a koya masu. A train ɗinsu na wannan amsa kawai su ci wannan abin shikenan. Da wani ƙwararren malami yana ciccire masa abin kawai su jarwa su ci su wuce shikenan. Daga nan sun sallama da shi. Abin da ma ka manta, kai ba kana ciki ba, kai ba da haɗa islam ba ne, ka manta abin da malami ce ne. Ya Allah samu dace. Na'am, wa alaikum salam.
Malam, wani bawan Allah da ke karatu a Misra.
A Misra. Dan miƙe, dan wannan fanka ba ta ba ne, dan miƙe kai magana sosai.
Malam, wani bawan Allah da ke karatu a Misra.
Na'am.
Ya yi irin wannan karatun na falsafa.
Na'am.
Ya taɓa mana wani daura wani lokaci.
Eh.
Daga cikin kayan da yake cewa shi bayan yana ta bayyana abin da ya samu na falsafanci, yana kare musulunci akan ita wannan
Na'am. Yana mene?
Yakan iya kare musulunci. Inda yake faɗa shi ne yake ce mana wai hujja, wajen ba da hujja akwai ya kasu kashi.
Na'am.
Wai akwai aqaliyya, akwai naqaliyya. Akwai wanda za ka yi da
Hankali akwai da akali.
ko kuma wanda za ka yi da aya ko hadisi.
Naji, na ji.
Malam, shi ne hukuncin wancan aqaliyya wajen ba da hujja.
Abin da in karar magana muka yi, wai ce wani malami ne ya je Misira ya dawo yake ce masu shi alhamdulillah da ya zama ya iya falsafa yanzu, saboda yana iya kare musulunci da akaliya, yana iya kare da hankalin shi. Sai a ce ai ya makaro, sanda annabi ya addinin musulunci da akaliya ya yaɗa shi. Dukkan annabawan da ke cikin Qur'ani da akaliya suka yaɗa Qur'ani, suka yaɗa addinin musulunci, da suka yaɗa shi da naƙaliya da faɗin Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya koma ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum.
Mutane, Allah ya aiko zuwa gare ku, fa aminu khairul lakum, ku imani, kaza da kaza, ga sunan Qur'ani. Ina fata to da wannan aka yada addinin musulunci. Kaga yanzu kenan ba buƙatar shi. Ashe an yi musulunci tsawon shekaru can ana ta yada shi da Allah ce, annabi ya ce, ba da wannan akalli ya tashi ba. Ina fatan fahimta. Sannan ƙarya yake ce ya yada addinin musulunci da akaliya. A ga mana mutum ɗaya da yaɗa addinin musulunci a tarihin duniya da akaliya ɗin shi. Hasali su ne suke ruguza addinin musulunci ɗin. Dan su ne yanzu in sun ji wannan karatun yanzu suna nan, ku yanzu kuna jin daɗin karatun, wannan yana ta kufurci, wannan malam bai san abin da yake ba fa, bai san, bai fahimta abubuwan nan fa, ilimin nan fa an yarda da shi a duniya fa, yana nan ta jin haushi yanzu yanda kaza ana caka mai mashi. Ka fahimta? Amma kai yanzu da sunna ta raɗa zuciyarka shine kake jin masha Allah, kana jin komai yana tafiya daidai. Ba inda aka samu falasifi za a ci ya yaɗa addinin musulunci da wannan falsafa ta shi ɗin. Har ma in ka ga wani ƙoƙari a cikin addinin musulunci ko, to sai dai ka ga ya tafi da mene. Dama mun je tun farko malai ce akwai wanda suka wasu haɗa Qur'ani da sunna da falsafa ɗin, to sai dai ga shi ƙarƙashin wannan Qur'ani da sunna shine zai yi wani aiki, amma ba wai da ilimin falsafa ɗin ko wannan ilimin mantiki nashi ba. Ina fatan fahimta. Kamar da Abdulaziz Al-Kittani ya ce wa Bishir Marisi, wai kai duk da kake magana wannan falsafa ɗin da kake magana ɗin nan, wannan ilimi da ka kawo kace alƙur'ani, kun san su ne ka kawo ce alƙur'ani, Qur'ani ba magana Allah ba ne? Kun san da wannan matsalas? Wanda a zamanin dan ce muku zamanin su Ahmad bin Hanbal suka zo suka taro Mu'tazila suka ce alƙur'ani ba magana Allah ba ne. To tambaya, a ina ne Allah ya ce Qur'ani ba magana shi ba ne? A aya ko a hadisi? A'a, wai a hankali. Kun fahimta? Na ce ba na so ina suranta maku abin da kawai ne ya faɗa rami. Na rasa da zan bayanin don ku fahimta ko ba haka ba. Wai a hankali, ai shi magana, ina fatan fahimta. Sai suka kwatanta Allah, ai magana tana buƙatar, ka gani ina magana ne saboda mene? Ina da jauf. To jauf ɗin nan yana cikin abin da ke taimakawa mene? A samu zaren magana. Sannan kuma tana buƙatar wani ƙa'imi, wani dogon zance ne dai nasu na falsafa ɗin haka. Sai suka ce ba su yadda ƙur'ani magana Allah ba ne, baicin kuma ga ƙur'ani ya ce Allah ya bayani da yawa cewa ƙur'ani magana su ce, ko kuma Allah na magana. Suka ce to ba sai da Allah na magana ba. Suka yi karo shi da mene? Da wannan ra'ayi da hankali suke cewa za su yaɗa addinin musulunci, za su faɗa da zanadika da shi. To da aka zo muƙabala da wanda ke babban su a lokacin mai suna Bishir Marisi, wani malami ne Abdulaziz Kittani tun daga ƙasar Maka ya ji labarin a Bagadaza ga su Bishir na suna ta yaɗa ɓanna, sun sa khalifan zamanin Ma'amun yana ta tirsasa wa musulmi sai sun ce ƙur'ani ba magana Allah ba ne, a halitta Allah ne, yanda kai da kujerar na kuke halitta Allah, ƙur'ani ma haka yake. To akwai kafirci a cikin wannan maganar, domin yan ce ƙur'ani halitta ne ba magana Allah ba ne, yanzu idan ka ɗauki wannan abin kai jifa da shi, mutum ya zama kafiri? To ba sai kenan ka ɗauki ƙur'ani kai jifa da halitta ne, ba wani abu kenan da shame ka a wannan maganar kenan. To kuma daga ce ana korewa Allah siffa ta kamala. Mu yanzu in aka ce wane kurma ne da wane mai magana, wa yake da kamala a ciki? Mai magana ko kurma? To in ka ce Allah baya magana, ka haɗa mashi na ƙasu gaba ɗaya. Kuma Allah sai dai aibata gumaka da cewa yana daga cin abin da ya disqualifying ɗin suna abota masu shine rashin yin magana. Ina inda Allah ke cewa mene? Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka sha. Nan za ka bauta abin da baya ji, baya gani, baya maka komai. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum adhanun yasma'una biha am lahum mene aidun yabdishuna biha inhum illa kan am. To kuma dinda Allah ke cewa, to wa'annan gumaka da ke bautawa suna da baki ne, suna da magana, suna duk ba sa yi. Kenan wannan musufofin suna disqualifying su abota masu. To can da suka bauta dan maraki, me ya faru? Sun bauta dan maraki,